واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447 da wata 3 da kwana 26. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa ko tafsiru Suratin Nisa'i, aya ta 11. Na'am. Yau karantawa za ka yi mai aya na 9 dai ka ɗan rage. Ga ta 8 na gani, na 9 shi kenan ka ɗan rage aiki. Na'am. Kullum ka dinga lura da kalmar farko. Ina jin ka. Ina ce maka ka buɗe bakinka a kalmar farko, ita zan nema sai na gani. Shi kenan na gan shi. Nan ne matsalan yake? A'a, ba zan yi gaba ɗaya ba, na yi uku gaba ɗaya? Gaban ina ne gaban inda abun yake? Tsaya in gan shi, na gan shi. Nan ne matsalan take? To dai aya ta tattaro irshadullahi ta'ala lil mu'mini alladhi yahduru maridan. Mu'minin ne zai zo wurin mara lafiya ala firashil maut bi alla yasma lahu, kada ya bashi an ya hifa fil wasiyya. Shikenan. In ka zo wurin mara lafiya to kakka bashi yayi wasiya ta zama akwai zalunci a ciki. Shine ka faɗa masa gaskiya dai, na yi wasiya kaza, na yi wasiya, ce a'a yayi yawa, sai ka bashi. Kai in dai ka san shari'an to sai ka ce to a tambayi dai masu shari'a in baka sani ba. Amma a ƙa'ida in ka sani wasiya wannan ta wuce. Shikenan. Na'am. Na'am. Faɗe shi.
Wurin kawai yanzu na ga wurin. Ya anna ai ban ga shi anna ma la yaqbalu al-qismata ku to wurin. Eh. Eh. Nan ne abun. Asali da aka ce anna ma la yaqbalu al-qismata li fasadihi in qusima kenan yuba'u. Ai kaga shine matsala. To amma dai kai can ne inda kai ka wa yaqsimu thamanahu kawai alal warasati. Domin wala shufa'ata fihi, tunda baya rabuwa ya za ya kama da shufa? Ba a shufa sai mai rabuwa. Saboda kana ba a shufa cikin sa fihi li'annahu la tata'atta fihi al-hudud. Oh, to ai kuma na gama wurin ne maka ba a yanzu ana raba raƙumi a kama da shufa, shine aka ce ba dama a kama da shufa shi. In dai ta kama raƙumi ne sai da shi za ta dole ya sai da shi raba kuɗin. Na'am. Hmm? Ayata ku kukan tsaya ne ba in ka karanta kai ka san wurin, ni ba san wurin ba. Aya ta huɗu kace. Ai ban na ga ta hudun ne. Ai ban ga ta hudun ba. Aya ta huɗu baya ne. Yo ai ban ga ayan ba balle ba na harunta. Sai ka bani sai na ga ta huɗu. Gaba ɗaya an koma baya kenan. A'a, aya ta huɗu dai kace. To. Aya ta huɗu ce me yake da suna? A aya ta huɗu? A'a, babu aya ta huɗu. Wa fil ayati thalithati aka ce.
Wai sai ko ka gani ka duba gani ka dubi ne wa shi ta kuma yake cewa shi yasa in ka faɗi kalmar farko kamar rubuta ta tukuna. Yadda kake tambayan haka za a bi a nemo wurin. Kaga ga wannan mai yake da suna Abdulsalam ya ko yana tambaya duk maganar da ya za ka ji ta fito ba ta huɗu ce wajen ta goma ce rai. Buɗodin na to shine ana haruta. Na goma kenan. Baiti. وقد تسلطت تصليت حر حربهم كما تصلى المقرور من قرتين. وقد تسليت وحر حربهم na ɗanɗani zafin yaƙinsu, ɗimin yaƙin. Tasallaitu na babbake, babbakewa shine tasallaitu, na babbaku har harbihim da na wutan yaƙinsu. Kama tasallal maqaruru, kaman yadda wanda ya ji sanyi kan ji ɗimi. Min ƙarrataini daga sanyi zuwa sanyi, ya ji sanyin ya matsa, shi kan in ya ji ya ishi shi koma da kwawa ya sake matsawa ya sake ji. To shine ya faɗa da su wajen su biyu. Amma dai ka dinga gyara tambayanka. Na'am, ina ake kusa ma nan ne ma ya za ta shi. A shafin ne za ta shi, ya irin namu. Yusikumullahu fi auladikum. Allah ta'ala na yi muku wasiya kan ‘ya'yayenku. Ma'ana ku kula da su, ku ji tsoron Allah akan wa'annan ‘ya'ya. Lizzakari mithlu haddal unsayaini. Idan uba ya mutu ko uwa ta mutu, ‘ya'ya ɗa namiji na da kwatankwacin rabon mace biyu. A ƙasa uku da zai mutu ya bar dinari 3, to shi kenan ‘yan nan tana da dinari 1, ɗan nan yana da dinari 2. Maimakon a ce dinari ya ce 300,000. ‘Yan nan a bata 100,000, shi kuwa ɗan nan a bashi 200,000. Shi ne wai Turawa, arnan Turawa suke ihu. Majalisar ɗinki take ihu take zuga ƙasashe lalle sai an soke wannan. Kuma ma kullu kusan ana kan hanyar sokewa, inda ma ba a soke ba tsoro ake ji. Amma dokarsu an soke. Azzakar wal unsa sawa'i. In ji su, duk abun da namiji zai yi, mace ma za ta yi irinsa ko ma sama da haka. Don haka nan ba wani maganar lizzakari wal unsa sawa. Ai, lizzakari misal haddal unsa yani ba wannan magana. Muna ji muna kallo. Ko da rududu a karance-karance ba a yi ba. Can ana faɗa akan wani abun da ba ruwan kama da shi. In an ci nasara ma ba wata tsiya kake da shi a ciki ba. Wannan ko banza ka kare addini. In Allah ya karɓi aikin ka kaje aljanna. Amma maganan ka ji daɗi a wannan tafiya ba bata taso ba. Fa in kunna nisa'an, idan sun kasance mata ‘ya'yan nan kenan. Fawqa ithnatayn sun wuce biyu, falahunna thulutha ma taraka. Suna da biyu bisa ukun abin da ya bari. Wato ba wani mai gado sai su kenan. Kaga ba a yi maganan ɗaya ba. Kaga su biyu suna da sulusa, kaga ita kai tana da rabi kenan. Komai zai fito fili. Wa in kanat wahidatan, in kuwa mutum ya mutu bai bar kuwa ba sai yarsa ɗaya, falahan nisfu, tana da rabin abin da ya bari. Sauran da ba a faɗo su ba na asibai ne. Dama abin da ake cewa a ka'idar rabon gado, a bawa masu kaso kasonsu. Abin da ya rage sai ya kasance na namiji wanda ya fi kowa kusanci.
Ina abun da za a yi, masu rabo a ba su, mata ne ke da rabo a ainihin, amma namiji shi bai da rabo, sai dai mai kwashewa duka ne. Kuma ina da wani ƙarfin da zai hana wani gado. Wane ya tare shi, wane ya tare shi, wane ya tare shi, amma kai mai rabo akwai wanda ya fi ƙarfin a tare shi. Hajabu bai samun sa na gaba ɗaya, dole to sai a bashi nashi. To sauran masu asibci sai su raba sauran, don kada wannan sauran ya dame ka. An ɗauki rabi, kana ina mai rabi? Sun ɗauki 2 bisa 3, kana ina mai ɗayan da ya rage? Na asibai ne. Ba wani wanda bai da asibai, duk da yanzu an raba mutane, an mantar da su danginsu ma. Don yanzu mutum ba zai iya sanin danginsa na wajen uba, kila ‘ya'yansa ko dangin na wajen kakansu, ƙannen kakan shi da yayyen kakansa, ba kowa isansu ba. Saboda zumunci ya tsinke. Amma ku bar bayanin, ku riƙe karatun. In ɗaya ce tana da rabi, in ta wuce ɗaya suna da 2 bisa 3, in dai babu wani sai su. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus, tunda akwai ƴan uwa. Ainihin in akwai abin iyayensa, uwa da uba kenan, kowanne daga cikinsu na da 1 bisa 6 mimma taraka in kana lahu waladu. Wannan waladu azzakar wal unsa, ko namiji ko yana ɗaukan zakaru da unsa, duk waladu sunansu. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ku bai da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayensa ne za su gaje shi, fali ummihi thuluthu, uwa sai ya bata 1 bisa 3, shi kuma uba ya ɗebi sauran ta hanyar asibci. Fa in kana lahu ikhwa, idan mamacin nan yana da ‘yan uwa, ƙanne ko yayye, li abbai shaƙiƙai, fa li ummihi sudusu, uwa na da 1 bisa 6, min ba'di wasiyatin yusi biha, bayan wasiya da mutum zai yi wasiya da ita, yi wasiya da ita. Mutum yana da kyau, Allah ta'ala ya karrama wannan al'umman da wata kyauta da abba abba wa sauran al'ummu ita ba nake jin. Shine lokacin da mutuwa ta riƙe maƙogwaronsa, zai iya wasiya an ba shi dukiyarsa 1 bisa 3, 1 bisa 3, ya yi abin da ke so da ita. Amma ba haka ba, za a tara dukiya duka mai da wa Allah. Shi kenan Allah kuma ya raba ta tsakanin wanda ya shirya, wanda ya kaddara. Amma za a karɓi 1 bisa 3n dukiyarka da kai hidima a kanta, dama dukiyar Allah ce. Wannan 1 bisa 3 sai inda ka ci a sashi. Ka samu kasa a masallaci, Allah ya baka ladan. Ka samu kasa a wata makaranta, kuɗin in za su kai, za ka iya samun amintattu su gina maka katafariyar mahadda Ƙur'ani ko sayan ƙaton floating. Da mutane da rai sai a dinga haɗawa a samu wata makekiyar gona a saya wa musulunci su dinga noma ta. To al'umman a mace take. Irin wannan shawaran ƙarshe ta salwanta. Don wa zai je ya sabo ta su ma ta salwanta, ballanta na ta kuma ta musulunci. Yau idan ka mutu ka bar wa 'ya'yan nan gadon gona, in ba sa ba suna zaune na birni za ta salwanta. Ce kada lawa zai je wala. Har ta zama daji, har mutanen dajin nan su kame. Wannan ya noma wa shiga dai sai ka suna faɗa juna, gona ta ce wannan na gona ta ce. Shi ne ce kaga baba ya sha wahalar banza. To ƙarshen ta ka ɗauka ka ba musulmai, abin da zai yake aukuwa kenan. Sai dai ba za a ce kada a yi ba. A ci gaba da yi, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Sai ba takaicin ne in ka kalli 'ya'yanka ba ruwansu da abin da kake. In ka kalli musulman anguwansu ku ba ruwansu da abin da ake na addini. Kwata-kwata ba abin da ya dame su.
Mai kirkin cikinsu shine in an kira sallah shigo masallaci ku yi sallah tare, shine mai kirki. Idan an yi mutuwa shi ma ya ɗauko rigarsa a je janaza da shi. Amma banda wannan ba wani abu da ya rage na addini. Yadda ka san addini dai mutuwa ne addinin, janaza, daga janaza shi kenan sai sallar. Yasa ai kaga ba su damu da wurin sallah ba. Ai ko kaka da an yi sallah shi kenan. Me ba zai je da dardumansa bai shimfiɗa akan hanya nan ma yayi. Ana gama sallah ɗauki dardumansa gida. Fa subhanallah, wa zai wuce gaba ayi addini? Masu wanda suke maci da addini din, wanda suke riƙe da addinin ba su gina ya dame su ba, ina sadaka take? Yaushe za a yi wani taro a kira su sa ci cinci, sa sha lemo, sa sha yogurt. Amma man ganin wannan addini, oh oh oh, kanku ake ji. Ku ne musulmai, ku yi kayan ku. Don za ka ga wani na za tare da kuma zai malla sai ka ce an yi kowa ne musulmi ne. Dole ka dinga shakka an yi kowa ne musulmi ne, ko dai kirista ne, ko dai wani ma'aikaci ne daga kan, ko daga coci, ko daga Yahudawa, ko kuma a'a daga maguza haka dai wani ma'aikaci ne, tunda yana zaba abin da ya dame ku shi da ku. To in ba sabo ne ka tada wanka ne ko kaninka ne ko yayanka ne ko kuma danginku ne na wajen kaza, sai ka wane ni na san musulmi ne. To ai muskilan yayin da zai karɓi aiki ba kwasani. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, amma in shiga wani aiki ba za ka san yana wannan aikin ba. Ba ka sani. Saboda sun iya sirri. To dole jiki ya yi sanyi. Yau ko sadaka za ka yi sai ka lura da inda za ka yi sadakan, inda za ka yi sadaka nan ta ci gaba da amfanin al'umma. Mazamar na da ɗan sauƙi-sauƙi. Ka ɗan harhaɗa ka bayar, daga nan ka ce to Allah ka tsare kayan nan, gashi nan al'umman ka na ba. Min ba'di wasiyyati yusi biha. In ba ka ai ka dubi fa dukiya fa ka bar musu kashi biyu. Yanzu idan kana da miliyan 300, Allah ya baka 100. Ladan aikin ka nemi aljanna da shi ka wuce da shi lahira. Amma 200 to na danginka ne. Uba na da, uwa na da, mata na da, yaya na da. Ma'ana na da kowa na da nashi kaso sananne. Mata na da. To mu saboda dolanci ma wannan ɗarin da aka baka miliyan 100 ka bar musu shi duk su haɗa. Kai ka bar musu shi su haɗa. Yaushe za ka yi maganar wasiyar bata taso ba. Ba ka da ma tunanin wasiyan, to ma in ka shirya za ka yi wasiyan a yanzu an taso ba za ka ba da kuɗin ka yi wasiya ba. Kwata kwata ba za su yadda ba. Ka mutu ka gani za su warware wasiyan. In dai ba matakai ka ɗauka masu ƙarfi ba, kana mutuwa za a warware wasiyar nan. Yusi biha aw dainin ko bashi. Tunda kafin a fara rabon gado labudda a cire a biya basussuka. Basussuka. Jama'a, aba'ukum wa abna'ukum. Iyayen nan da kuke da su ƴaƴaye. Uba ƴaƴaye, ya ubanni, ƴaƴan nan da kuke da su. La tadaruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ba ku san wane ne a cikinsu aqrabu nafa'an lakum, yafi kusan amfanan ku a duniya da lahira. Ɗan da ka tsaya ka ƙwallafa ranka a kansa ƙarshen ta macucinka ne. Irin ɗan annabi Nuhu. Sun suka fi yawa kan'ana kan'ana ne. Kan'anuna kan'anuna jami'in su ko. Su suka fi yawa. Kawai yana jiran ka tunkuya ka durƙusa ainihin kawai ya kan dukiyar.
Wani hatta yana neman dalilin da za ka mutu har ya samu ya hau dukiya. Kai kun kana nan kana tara masa. Kana raye ka hana shi taɓawa. Lafiya lafiya in ka mutu zai hau kan dukiya. Ba aikin Allah zai da ita ba. Zai yi aikinsa, zai yi masha'arsa da ita. Kai ko baka ci ba, baka sha ba, baka huta ba, baka yi addini ba. Ka tafi zero. Wallahi wala. Haka za ka tafi ka bar ta nan. Su kuma su sha duniyarsu. Ina tuna wani bawan Allah da ya mutu a unguwan nan, farkon da aka raba musu gado malam, ta je ta ɗauko shirgegiyar motar da shi bai hawanta. Ya ajiye kuɗin bai hawanta, ita ko ana gama rabon gado kawai ta nemi wannan shirgegiyar motar ta hau. Ta samu wani attajiri ɗan uwanta ta auro. Suka nausa suka shiga duniya. Sai ko ga can ya shiga lahira. Me ake ciki, me ake ciki, me ake ciki can lahiran nan nasa ala andi. Don dai dukiyarsa ba a yi wurin addini da ita ba. Wannan faridatan min Allah, rabo ne daga Allah. Allah ya raba abubuwa guda shidda, kasan guda shida ne. Rabi, ɗaya bisa uku dai ba biyar. Ɗaya bisa uku, ɗaya bisa huɗu, ɗaya bisa shida, biyu bisa uku, to sai na bari ɗaya bisa takwas. Amma babu biyar, babu bakwai. Akwai biyu, uku, huɗu, uku kenan ko? Shida, ɗaya bata. A rabi, to ai shine biyu. Eh, dai uku guda biyu. Kaga biyu, uku guda biyu, kai ya kai shida. To, sai shida, sai takwas. An ba na faɗi shida ko? Wannan shine wanda Allah ya raba shidan nan. Eh?
Kuɗaɗe wanda shi mai shi kuɗin suna da banki ne sai ya mutu ake ba Kuma ya yi wasiya.
Eh. Eh.
Wannan wanda aka yi musu wasiya ba za su iya zuwa kotu ba. Misali, in aka ce to ya ce za a yi kaza, kuma ya ba da abin a rubuce.
Eh.
Za su iya zuwa kotu su ce lallai sai an kawo mishi duk da wannan kuɗin ba su zo gare shi ba sai da ya mutu ya
Ba su, ai suna iya zuwa kotun akwai haɗin kai. Ka san dai kotu yau sai da kuɗi. Kaga inda misali akwai ƙungiya mai ƙarfi za ta iya ɗiban kuɗin nan ko don laƙana wa wasu darasi, za ta shiga ciki sai ta karɓo kuɗin. Su ma ba za su fara yi ba, amma har ba ku da ƙarfi sai dai ‘yan uwa, ‘yan uwansa, ‘ya'yansa, jikokinsa in sun ga damar su abokai su haɗa su kawo. Amma ka je kotu a ce an yi wasiya. Kana raye fa kake kallon an hana wasiya, ballanta na ka mutu. Sai dai ƙungiya mai ƙarfi. Don kace ƙungiya mai ƙarfi da kila daga nan kai shiru shi ya fi. Ina ƙungiyar mai ƙarfi? Masu rayuwa da bara? Wanda zai iya ina da kuɗin da zai ɗauko lauya kowanne iri. Duk kuɗi abin da ake kashe zai kashe ce yana ma da su a je idan su kawai yana jira na ja wannan kuɗin a kawo su kawai. Ga takarda. Dole za a je a kawo su. Mun kasa haɗa kai, mun kasa gina abin da zai mana alheri. Ai yanzu shari'a fake-fake bai nufin shari'a. Hatta in ka je kana irin wannan ai kana kashe kuɗi ai za ta zaton makila kanka kake samuwa. Amma kuna da group ɗin mai ƙarfin gaske, ga lauyoyi kuna da su ƙarfafa. Sun kai koli ana shiga da shi kowace irin shari'a. To so kawai in suka ce ma a bayar ma ba ma mai fara ja. In kuma ya ja ya ja. Muna dafa buƙata ta ko ana. Don muna bukatan irin wannan don ba mu da wannan ƙungiyar. A ce maka ga wani lauya kafin a gan shi sai an kashe miliyan 30. Ganinsa kawai kafin ka iso inda yake. To yanzu wannan To in an fara da kowa kan shari'a nawa za a ba da? Inna Allah kana aliman, Allah masani ne, hakima mai hikima ne. Wannan ita ce ayan ga filla fillanta, amma kafi kal'ada yakan warware kalmomi. Yusikumullah ya ahadu ilaikum, Allah na yin umarni gare ku. Wannan wasiya ta umarni ce, ba wasiya ce na in an mutu a ba da da, tunda Allah yin wasiya ya ba da doka. Fi auladikum, ai fi sha'ani auladikum, a halin ya ba da umarni a harkan ƴaƴayenku. Wal waladu, idan aka ce waladu yutlaqu ala zakari wal unsa. Da ka ga mace tana ta ce ya walad, ta zo a aike ta. Za ga namiji na wuce aka ce ya walad. Waladu ya haɗa namiji da mace. Hazz. Alhazzu shine alhissa, kaso, awon nasibu ko rabon mutum. Nisa'a banatun kabiratun aw sagiratun. Ya mata anin ka manya ko ƙanana duk ana ce musu nisa. Thulutha ma taraka. Ai as-thuluthu wahidun min thalathatin kenan. Wathuluthani ithnani ne min thalathatin. Shine a ce biyu bisa uku. As-sudusu wahidun min sittati. In kana lahu waladun zakaran kana aw unsa, kaman ƙa'idan waladu. Shi yasa ya fassara shi tun farko. Aw kana lahu waladun waladu waladin ko ɗan ɗa. Ɗan ɗa a matsayin ɗa yake. Aidan zakaran aw unsa fal hukmu wahidun. Fa in kana lahu ikhwa, in ko yana da yan ai ithnani ikhwan nan fa aksara, banda ɗaya. Min ba'di wasiyatin, shi kuma ai yakhraju ad-dayn. Min ba'di wasiyatin a nan yakhraju ad-dayn thumma al-wasiyya. An fara kawo min ba'di wasiyatin aw dainin ko? To amma a ka'ida bashi za a fara biya kafin wasiya. Kuma wannan yana tabbatar mana da zaran mutum ya mutu, to wannan magana zama a zauna a dinga cin dukiyar gidan bai taso ba. ‘Yan uwa masu haƙƙi ko ba zama wajen ƙiyasin kuɗaɗen da ya bari. Ina kaza ɗansa, ina kaza ɗansa, a ci gaba da ƙididdiga, a ƙididdiga, a ƙididdiga, a tattaro, a tara. Wane ya mutu ya bar biliyan 3 da dubu kaza da dubu kaza da dubu kaza. To da wannan za a zo a fara magana. To yanzu tunda an riga an tattara kuɗi, ina masu bi bashi? Ku ɗauko littafinsa na bashi. Kana da littafin bashi yanzu? Kai dai zan biya kai kadan je zan biya maka bashi in yi alƙawari in kasa in ji labari kai naka dai. In ka mutu kada in baka rubuta ba zan biya ma ba. Na sani ne? Eh? Ban ji ba? Oh, to wanda nake magana da shi ka kai ka amsa, to mu je kai baka da shi. To don haka yanzu kaga kuwa kana mutuwa yanzu rataya ka za a yi. Ka san da yadda ake rataya ku? Kana kallon an kama masu laifi an rataye mutum kamar yadda ake rataye agwagwa. A haɗa fuka-fukin a baya a ɗaure mutum dinga lailo, ƙafa na ƙasa, hannu na ƙasa, kai na reto. Duk wanda ya mutu ana bin sa bashi to rataye shi za a yi haka. Ba abin da zai sa a sako da shi ƙasa sai dai an biya bashin. In ku ba haka ba yana nan rataye har tashin kiyama.
Shi wannan bashi idan babu wani yarjejeniya ko ba a san da shi ba kenan za a yi.
Shi ne shi mai shi wanda shi bashin shi zai je ya fi shi kenan. Ba za ku yi abin da kuka sani ne ba?
An bincika ba a san wanda ya shiga.
Shi ne mai laifin ai kai ne da ka ci bashin.
Kai ka jawa kanka. Saboda kana dangi dai iyakace tambaya ina bashi, kuma bashin nan ma ya kamata su tantance. Kai ko da dai a ji tsoro kada waye gari su karyata ko gaske ne. A ba su a bar su da Allah. Amma akwai bashi ma'aqul, akwai garu ma'aqul. Tunda mutane ba tsoron Allah tare da su.
Amma wasu suna ganin kamar wanda yake bin wani bashi to ya zo shi zai bashi, kuma wasu ba su.
A in dai an faɗi ka ji kana bin sa kuɗi baka je baka yafe. Amma shi ma wannan abin da fa za ka lura ɗan uwa, matsalan ka ne kai mai ikai ka kaci bashi baka rubuta ba. Kaga yanzu bayan karatun nan yau an je gida, to kakkai bacci, duk abin da ka san ana bin ka ka rubuta. Kuma idan ka tashi za ka yi rubutun ka rubuta a takarda. Yau ai da na san da na zo da exercise. Na ai ba irin wannan ke rubuta ba shi ba. Ina haba. A bashin za a rubuta irin wannan, wa zai kula da shi? Wani yaro man ya gashi ba ya ɗauka ya tafi makaranta da shi ba. Yauwa. Kai na ka ya ƙarami. Amma dai ba ɗalai. Amma wancan, karɓo da wancan can, wani ba wani. Wani ba iya ta gaya wa iya ta gaya ba ba. Amma kaga wannan, ai yayi. Saboda wanda za a duba duk yadda aka yi sun duba wannan sun karanta shi. Me ya ciki? Amma wancan exercise wa ma zai kula da shi? Wancan irin wancan na jin ina da ya kusa 1000 a ɗakina. Da wanda nan yan waye ma zai iya bi sai karanta, amma wannan suka ga wannan ƙarshen za su yi zaton wasu kuɗi ne. Nan ko ba shi ne. Kaga wannan sai ka raba shi kyanta gida uku. Kaga gida uku. Nan tashin farko ba komai ma a ciki, bai rubuta komai ba. Tashin farko ka rubuta abin da ake bi na. Kila kamar falle biyu ko uku haka ko zai yage. Duk abin da ake bin kai na nan. Baka biya ba, idan ka biya ka soke. In ka biya ka soke. Amma duk abin da ake bin ka, duk nan abu da gani bi abin da ake bi na kenan. Kaga sai ka ajiye. Kafin da ka cika wannan ai ka mutu. Zaka ta cin bashi ne kai. Kana ji ko? Yanzu nan kakka lura da cewa za a zo ka ga da Allah duk mai bin sa bashi ya zo, wa ya zo wurin mutum da ya hulɗa da su. Ai ana bata taso ba, ganganci ne irin namu. Wannan kuwa sai ka ce to wannan duk wanda nake bi bashi. Za ka bashi matashiyar da za ga ya dace mai kyau, ta inda ana ganin matashiyar manya-manyan baƙaƙe za su fisge mutane. Shikenan. Wannan kuwa wanda ya rage nan, nan kuma duk alƙawali da kai. Ka yi wa wani alƙawali ko nema alƙawali. Idan kana bin wani, ka yi alƙawali wa wani za ka yi masa kaza yana nan. Kaga kamar ina maganar da muke da wasa. Ya ce ina ebo masara ta zan saya maka keke. Ko? Bana zan saya wa ne, baɗi zan saya wa ne, insha Allah zan saya maka keke, rubuta. Ka san ko dole ne a ɗauka ce to na yi alƙali na kwaso masara ta bana. Kai keken nan kuwa zan faɗi tun da gaske ne. Tun da ƴar kwaman na irin keken igala zai nawa? 50,000? A zan iya. Ha, wanda ke cire zakka wajen buhu 5. Eh? Ha, hawa. Buhu 5 fa na cire zakka kawai. Kaga sauran ai ba san ce maka buhu kaza ne ba. Har zan saya ma keke. Ba wai na yi alƙawari yanzu kamata yanzu in rubuta. Kaga ko da aka duba babu. Aka duba ga kuɗin bai bar komai ba. In abu ne sai bai gama koke-koken zai cewa yi wa alƙawari.
Ce yayi wa waye zan yi wa alƙawarin keke? A yara yana da keke. Abubakar zan sa keke. Abubakar Zamfara an zan saya keke. Shi ma saboda ya gala na masa gani gani. Kai ma zan saya ma keke in Allah ya sa masara ta zo, insha Allah da alƙawarin zan yi. Ai ban yi ba. Kaga abun da sai ban ka gama kuka, ka gama kukan ka algar kauye ya tafi, da algar kauye ya tafi. Haka za ce kai in za ka bashi ka washe ka tafi ibada, ka je ka tar da shi bayan an mutu, za ka tar da shi kai ma me na kuka? To shi kenan sai ka ɗauko ka je ya yi wa Abubakar Zamfara alƙawarin keke. To saboda haka nan zo mu je kai kasuwa sai maka keken ka. Don da akwai to ai yanzu mutane ba su damu da irin wannan ba. Galibanin wannan wanda ake bi bashi a makabarta kawai wani kila wani kurari ne, sai a je a tadda bai mata kuɗin. In an ce ya riga sunansa ya tafi, sunansa ya riga ya yi sunan, ya zo yana kuka yana cewa nawa ake bin sa bashi, ya riga ya suna. To saboda kana ka ce to ana biyan sa miliyan 50, bai da 50,000 tashi. Kaga ai bai iya tara wa'annan mutane, na yi alkawali yanzu na fasa, ba zan iya ba. Ai akwai wanda za ka iya ɗaukan uwa alkawalin da ganinsa, tunda bai cin bashi ya wuce kaza. Amma wani da ganinsa wa'inda yake hulɗa da su, ai ba za ka ce duk bashin da ake bin sa za ka biya ba. Ka san ba kana ganin su da motoci ne kawai ba. Yana harka, yana menene, yana shiga, yana fita, yana sa kaya kaza, yana menene, ya hulɗa da manya-manyan mutane, kace za ka biya masa bashi, kasan nawa ke bin sa? To wannan shine. Don haka nan haka wannan shine rayuwarka tana cikin littafin kowanne daga cikinmu ya dace yana da wannan. In kuma ka bari ka mutu, in ana bin ka ɓandala sai ka bari. To, ina ne? Ana daino ne farko ko? Thumma alwasiyatu wa yuqsamu al-baqi ala al-warasati. Na karanta na Harun nan. Yara al-imam shafi'i rahimahullahu anna man mata wa alaihi zakatun aw hajjul faradi an yukhrija dhalika min malihi. Wanda ya mutu ainihin bai cire zakka ba, ko ana bin sa bashin zakka bai bayar ba, kuma kaga ya rubuta kuwa ya san da ita, shikenan yana ganin a cire masa zakka daga dukiyar nan. Sannan wanda bai yi hajji ba, to a cire masa dukiya a jaya masa hajji min malihi kabala kismati tarikati, tun kafin a raba sai a ware. In yanzu ya mutu bana, na ji ana cewa hajjin miliyan nawa ne? 8. To kaga dole a cikin kuɗi sa cire miliyan 8 na yin hajji. Waɗannan korayen za su bari? Ai za su dinga yawa suna ce akwai wata mazhabar da ta ce ba haka ba, ai nan Shafi'i aka ce akwai wata mazhabar da ta ce ba haka ba. Za su yi ta neman mazhabar sai sun samu ta, ko da ku ta ƴan Kala Kato ne ko ta Shi'a, akan wannan mutum na iya koma Shi'a. Ai malamai su ce ba dole ba ne ba. Kuma kaga dukiyar ba yawa. An yukhrija zalika min mali qabla qismati tarikati. Wa qala Malikun rahimahullah, ainihin ausa bihi, in ausa bihi, in yayi wasiya da a cire zakkarsa, yayi wasiya da a yi masa hajji, tunfadhu wasiyatuhu, ana aiwatar da wasiyarsa a wannan sulusin. Wa illam yusi, in kuwa bai yi wasiya ba, fal malu lil warasati. Ai da gudu za su dawo Malikiya. Kai da yaro, wannan yaro na sujada kan Qur'ani baka gan shi ba. Wannan ka iya zaman wurdi amma na bacci. Ya iya zaman wurdi, ka san haka manya suke in suka zauna. Ko motsi bai yi. Wai na ka je ka koyo wannan zaman. Wa in lam yusi fal malu lil warasati. Ce ai nan ne zaka ce mu da ma Malikiya ne, mu da ma Malikiya ne, ba zai zama mu fita Malikiya ba. Wa huwa amruhu ila Allah, lamarinsa can na ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanne ka lura fa, ba fa kowa ya faɗi ba, Maliku ne ya faɗi. Yawwa. Eh. Sai ya yi wasiya tukuna. In ya yi wasiya ya ce a je masa aikin hajji, a cire masa zakka, bai cire ba, to sai a yi. In ko ba haka ba, lamarin na ga Allah. Gaskiya ne, mazhabar mu ne. Da daɗi ba daɗi muna tare da ita. Na.
Wannan wasiyar da mutum zai na ce in ya riƙe kusa da ɗaya bisa uku.
Eh?
Wasiyar da mutum zai yi a ranar aikin hajji ko zakka, shi ma ba zai iya karɓar bisa uku ba.
A ba zai wuce ba, dole a ɗaya bisa uku za a yi. A Malikiya, don ka koma Askari. Zai kwance ma komai. Na'am, ina ne gaba? Faridatan ko? Eh, shi ne ba na yi shi ba? Shi ne ai na ce ka ba na yi shi ba, ban yi shi ba ko? La tadaruna ina yake? La tadaruna. Ma'ana ba shi ne la ta'lamuna ba? Full stop ne ma wurin. Fassaran kalman kenan. Can in muka je can gaba, faridatan. Ai faradallahu zalika, Allah ya kasa wannan zalika alaikum farida. Akwai naharu. Alfara'idu sunan ma aikin gadon kenan. Fara'idu. Sittun, su shida ne. Wa hiya nisfu والربع والثلث والثمن والثلثان والثلث والسدس. Ai sun cika. Masu nisfu su biyar ne a ciki. Ko? Amma ga dai na farko kawai a wasu wurin. Akwai ya, yadda an ta kaɗaita, ya in ta kaɗaita ko yadda ta kaɗaita. Tana da rabi, wannan ma rabi. Shaƙiƙiya in ta kaɗaita ko li'abbiya in ta kaɗaita, duk rabi rabi suke da shi. Daga nan mai rabi sai miji, ba ɗa ba jika. Wannan nisfu akwai ɓangare uku, biyar a ciki. To amma shi kaɗai za a yi, sauran ka bi littafin ka je ka gano. Saboda haka nan akwai adadin rubu, akwai sumunu, akwai sulusa, akwai sulusu, akwai sudusu. Kai ba laifin an faɗi. Rubu'i mutum biyu ne. Miji inda wanda ya tare shi. Mata ko mata in ba wanda ya tare su. Suna da rubu'i. Sai sumuni, sumuni kuwa mata in babu wanda inda wanda ya tare su. Shi a masu takwas ma guda ɗaya ne tak. Wancan biyar, wannan biyu, wannan ɗaya tak. As-sulusani huɗu. Ba kai, subhanallahi. Biyu shine dai na riga wancan ne, 2/3 su huɗu ne. A wa'incan wanda aka lissafta na biyar ɗin can, ɗaya za a cire kawai, miji. Ya in suka wuce ɗaya, ainihin yadda in sun wuce ɗaya, shaƙiƙiya in sun wuce ɗaya, li'abbiya in suka wuce ɗaya, suna da 2/3. Wasulusu su biyu ne a ciki. Uwa in ba wanda ya tare ta, sai li'ummai in sun wuce ɗaya. As-sudusu su suna da wajen bakwai ne ko? Ai wannan sun yi yawa wasu je nemi abunka. Saboda kana nan kaga an raba, an gama rabawa gado da sauƙi da ana riƙewa. Ya kallo na kake kawai, in ka kalle ni an jima ya sun wuce. Da ka bar su a littafin, da ma littafin ka kalla. Da ka iya jagwal-jagwal a ciki, ka yi wasu istilahin ka wanda ba zai karantu ba sai kai. In kuwa aka kai man an daɗe baka bi baka manta. Ka yi istilahin ka zo karantawa, ka ce kai na rubuta wani abu nan, karanta min, ce a'a, ni ban son karatu rubutun ka ba. Sai kalma na gaba, aliman hakima. Ai Allah aliman, Bi khalqihi, masanin halittunsa ne, shi isa ya musu wannan hukunci. Wani arne, wani ɗan tawaye kafiri ba zai shiga dokar Allah ya hukunci ba. Ya warware abin da Allah ya faɗi bai halatta. Wa ma yasluhu lahum, da abin da ya fi dacewa da su. Kuma Allah hakima fi tasarrufihi, yayi hikima wajen raba gadon nan wanda aka raba, kowa aka bashi abin da aka bashi. Tasarrufi fi shu'uni khalqihi wa tadbirihi lahum. Ma'anar aya, aya ce ɗaya alqariba. Hadhihi al-ayatu al-karima, aya ta 11. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithli hadhil unsayayn. Aya an fassara ta nan haru ne zabi na farko akwai nabi. Hadhihi al-aya mubayyinatun lima ujmila. Wannan aya ita ce mai warware abin da aka dunkule shi a baya ɗin can. Fi ayati lirrijali nasibu. Kaga nan an faɗi adadin ga nasibun ɗin. Har inda aka kawo a ainihin da ya bi huɗu ko a ce biyu, huɗu, bakwai, 2 bisa 3, 1 bisa 3, 1 bisa 6. Wato samma ayatul mawarithi, ana ce mata ayan gado. Sai isa masu gado dole ka haddace wannan ta inda zai zama duk abin da ya taso gashi nan. Wahiya min a'zamil ayati, tana daga cikin mafi girman ayoyi. Qadaran wajen daraja, li'anna ilmal fara'idi yu'tabaru thulusul ilmi. Ilimin gado ana ɗaukan shi 1 bisa 3. Ilimin addini gaba ɗaya in an tara shi aka raba shi uku, ilimin gado ya kwashe guda. Shi yasa ana cewa ma farkon abin da za a fara mantawa kenan. Kana nufan wani da Allah wani da babana ya mutu ya bar yaya da jikoki da mata da kakanni da iyaye, ce kai a tafi wurin malamai. Baya ka iya suranta yanzu kafin wannan ya tare wannan, wannan ya tare wannan, ka fito da masu gado zalla. Sannan ka dawo ka nemi wanne kaso zai iya ɗauka gadon, sannan ka fitar da gadon. Sai nadin. Sulusul ilmi. لقوله صلى الله عليه وسلم في رواية أبي داود وغيره: العلم ثلاثة، ilmi kashi uku ne. Wa ma siwa dhalika fa huwa fadlun. Abunda ba wannan ba fudulu ne kawai. Tara wani abu ne in dai bai cuce ka ba to ba zai amfana da kai ba. Ilimin tatsuniya, ilimin waye, in dai bai cutar da kai ba to ba zai amfane ka ba. Ayatun muhkamatun, wato aya muhkama wanda ba a shafe ta ba, tana aiki. Aw sunnatun qa'imatun, ko wata sunna wacce take tsayayyiya tabbatatta ingantatta. Kaga ilimi ne, hadisi ingantacce. Aw faridatun adilatun, ko ni kason gado wanda aka yi gaskiya aka yadda Allah shi. Kaga gado ya ɗauki 1 bisa 3. Wancan muhkama sunna, ayoyi bayyanannu wanda ba a soke su ba, nan za a istinbadi komai. Sunna ingantatta nan ne za a istinbadi abin da za a istinbadi. Sai kuma gado, sai gado na adalci wanda aka yi gaskiya a ciki. Isa ilimin gado yana da daraja, yana da kima, matuƙar kima. Ila akhiri ma qala ko ila akhiri al-aya wallati ba'daha, ta bayanta ita kuma aya ta 12. Wa hiya qawluhu ta'ala walakum nisfu ma taraka aw azwajukum. Ita ko tana gaban me kai ban ƙarasa ba. To wa ma yana fassara shi wa ma'ana muhkama ai gairu mansukha, alaysa hakaza qultu. Wa ma'ana qa'ima ma'ana thabita sahiha, sunna kenan, ba ka na faɗi muku ba. Wa ma'ana adila faridatun adila ay lam yakhruj biha an muradillah.
Bai fitar da ayar ba daga manufan Allah, ya ce namiji da mace daidai suke. Muradillahi ta'ala minha. Wa dhalika bi'ita'il warithi ma kataba Allahu lahu. A bawa mai gado abin da Allah ya rubuta masa. Komai kankantarsa, komai girmansa ba a ƙarawa. Da general da wanda yake a ciki daidai suke in ya zo da rai. In an ba wancan 1,151,101 da naira 500 da naira 1 da kobo 50, to shi ma wannan ɗan ciki sai an ba shi haka. Kuma Allah ya tare masa, ya yi gargaɗi masu cin dukiyar irin waɗannan marasa wayo, to innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya tsare, don haka ba duk duniya ba shari'a mai adalci musulunci. Yana ciki a tsare masa haƙƙinsa. Sannan aka ce a ciyar da shi, a shayar da shi bil ma'rufi. Sai ya girma ya san babansa ya mutu. Ya zo wajen duk ana ciyar da shi ana lissafi, ana ciyar da shi ana lissafi, ana biya masa kuɗin makaranta ana lissafi, sai ya balaga, ya yi wayo, ya zama haziki. Sai ce to babanka na da kuɗi. A kawo gaban sarki, mai anguwa, malaman anguwa in ana zaune lafiya. In ko akwai duku-duku sai je gaban alƙali ko hakimi. Babansa ya mutu ya bar masa kaza, da aka raba gado ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza, totally abin da ya bari kuɗi kaza, amma ba kuɗi ne zalla ba, da kaddarori. To nan kaddarori na haɓaka su. Shanu sun hayayyafa, sun yi kaza, sun yi kaza. Rumfuna wurin ya ɗaga, an yi kaza, an yi kaza. Amma waccan tana nan rumfar akwai da babu, duk suna nan. Dan kuma ka sayar da ita ka canza masa wata, nan ma duk sai ka rubuta, na sayar da rumfarsa, na sake masa wata rumfa wanda kuma an ci riban kaza, an ci riban kaza, a yanzu kuɗinsa sun zama kaza. In an haɗa da kaddarori. Ana to kawo su ce a'a an kashe kuma. Kaga dai gashi nan ya gama jami'a. A firamare na kashe masa kaza, ga risitai. A sakandare na kashe masa kaza, ga risitai. Ya yi rashin lafiya ya kwanta kaza, sai da na kai shi Lagos. Shi ma ga kuɗin. Ya yi kaza, duk ka lissafta abunka sai a kafta a ciki. In aka kafta to yanzu kuɗi dai duk da haka ya rage kaza. To kawo sai ce to shi kenan, tsaba akwai kaza. Kaddarori kuma akwai kaza. Tsaba ga su nan yanzu in tura masa, tunda yanzu da kuɗin ake yawo. Rumfuna kuma je ku gansu. Wannan rumfa kaza ga takardunta, waccan rumfa kaza ga takardunta, wannan gida kaza ga takardunsa, wannan fili kaza ga takardunsa. Har yanzu ba a iya gyara shi ba. Gona kaza ga takardunsa, shanu kaza su kuma a rubuce ne, suna wurin wani kaza. Duk aje a gansu, ce to ga kayan ka, ya rubuta takarda ya karɓi dukkan wa'annan, duk da ko ya rubuta sai ka bibiya. Ko ka samu wanda iya bibiya, yanzu nan za a rubuta tsallake wani abu. Idan aka daga baya ce fatafau baka bani kaza ba, ga a takarda abun da aka bani. A lissafta dukkan komai shaidun nan su gani. Daga nan ya sa hannu ya karɓa, ka sa hannu ka bashi, masu wa'annan sun yi kaza, sun yi kaza, kila in ka ga dama ka bashi photocopy ma tukuna. Amma dai sa hannun ga suna an sa hannu, dole a sa hannu da hannu ko a dangwala. Sannan ka ɗauki takarda ka je ka ajiye a fayil ɗinka. ‘Ya'ya masu hankali fayil ɗin nan za su ci gaba da kiyaye shi shekaru. Wani abu na tasa ya ce gadon babanku, babanmu ne yi kaza, takarda tana nan. Shi ya mutu amma takarda komai da komai na nan aji. Ba sai kai ɗamara. Ga malam Sani zai rubuta wasiya exercise ɗin zuwa na firamare. Mama, wannan littafin ana so kana ajiye ba sai wani yaro ya gan shi ya ɗauka bai ce na ga littafi, ya ga wannan dagwal-dagwal ya gefe ya ajiye shi.
Na ga littafi na ga kai wani rubuce-rubuce mara amfani na yage na yar.
Ai wasu idan ka yi magana ai aka ci wannan ne.
Kamar wanda zaka ɗago ka kawo. Ai na san halin mu na yasa na ce sai an kawo littafin. Kuma Allah ya taimake mu ga wancan littafin akwai. Ka san dai muddin ka mutu ka ban wancan littafi zai sha buɗewa.
Ba samun tsoron Allah ba za su fitar da wannan.
Eh to wannan ai daban in suka batar ba Allah na nan ba ya gani. Eh? Shi wanda suka sace ito ya zai. Ya zai abin da zai yi kenan sai dai ya yi sakaci. Ya yi sakaci duk abin da aka ce an samu kaddara ai wannan ba yadda za a yi masa. Kuma gangara komai ya fito fili kenan ko me yake da suna da zakar misal da unsa ne zuwa ƙarshe ba'daha bayan wannan aya sai ta 12. Eh? Me? Na uku ko? Subhanallahi. Kharaja min lafzil auladi. Da ce fi auladikum yusikum Allahu fi auladikum. To tun da aka ce auladu kaga alkafiru ya fita. Annahu amalun ghairu salih. Da ka laysa min ahlika. Kafiri aya ya fita. Kafiri baya gadon musulmi kwata-kwata a doka. Li'annahu la haqqa lahu fil irthi. Li'anna al-kufra mani'un. Kafirci ya hana gado. وذلك لقوله صلى الله عليه وسلم لا يرث المسلم الكافر. Musulmi bai gadon kafiri walal kafirul muslima. Lamarin addini ba dukiya ake bi ba. Me zai tsayar da kai shi na gaban ka. Aka ce maka zo baban ku ya mutu dole a baka wani ka ce a ku ci kayan ku. Yanzu ba ka san komai ce ba na so. Me zan yi da shi? A ƙarshe rashin wannan karɓar dukiyar ƙarshen ta za su biyo su dinga musulunta. Kai musulunci gaskiya ne. Amma hawan mu kan sa jawo duk ɗaya muke. Kuma ƙarshen su kuma kafiran sun san wannan dokan. Da yanzu nan za ka je in shi aje ba an ce musulmi bai gadon kafiri ba me ya kawo ka? Kama kharaja mirasun nabiyyu kaman yadda gadon annabi ya fita daga ciki. Gadan annabi ba a cika na ba a gadonsa. Aliqaulihi inna ma'asharal anbiya'i mu taron annabawa gaba ɗaya rinkin annabawa la nurathu ma taraknahu sadaqa. Abunda muka bashi sadaka ne, dukiyar gwamnati ce. Shine tushen me yake da suna bankin taskan asusun shine tushe. Ila akhiri to yanzu dai ai dai a dai bani dai ci gaba na tafi kun dawo da ni na tafi kun dawo da ni yanzu dai dole a banni wuce ko. Ila akhiri ma qala nazalat litafsili hukum al-ayati sabi'a. Ayan nan ta sauka don bayanin aya ta 7. Wallati tadammanat shar'iyyati tawarufi ita ta tattaro dokan gado ne. Bain al-aqarib al-muslimin. Fal ayatu al-ula al-hadiyata ashara yusannu ta'ala Ubangiji ta'ala na yin doka fiha tawarusul abana'i ma'al aba'i. Gadan ƴaƴaye tare da iyayensu. Amma fa an cire banda kafiri ko? Faqala ta'ala yusikumullahu fi auladikum. Ay fi sha'ni auladikum lizzakari mithlu hadhil unsayaini. Namiji na da kwatankwacin rabon mace biyu. Yuridu yana nufin idza mata rajulu wa taraka auladan. Mutum ya cika ya bar ƴaƴaye. Zukuran wa inasan fa inna tarikata tuqsamu. Dukiyar nan da ya bari za a raba ta ala asasi akan ka'ida ma'arufa la tatabaddalu wa la tatagayyaru. Saliha li kulli zamanin wa li kulli makanin. Anna lizzakari mithlu nasibil unsayaini. Namiji na da kwatankwacin kason mace biyu.
Falau taraka waladan wa bintan misali wa thalathatu darahima ko dananira, fa innal walada ya'khudhu dinarani ko dinaraini wal bintu ta'khudhu dinaran wahidan. Wannan shine rabon Allah, shine Allah ya yanke haka za a yi. Wa in taraka banatu ithnaini, idan mutum ya bar ‘ya'ya mata guda biyu, au aksara, walam yatruk ma'ahunna zakaran, bai ban namiji tare da su ba, fa inna lil bintaini fa aksara, ‘ya'ya biyu ko sama da haka, as-thuluthaini, suna da biyu a uku. Wal baqi lil asaba. Shine wahala da wace to sauran wa za a ba? Asibai. Idh qala ta'ala fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan sun kasance mata sama da biyu, tun daga biyu ake farawa har sama da haka, suna da thulutha ma tarakal mayyit. Wa in taraka bintan wahidatan, idan mutum ya bar ɗiya ɗaya, fa inna laha nisfu, tana da rabi. Wal baqi lil asabati. Wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala wa in kanat wahidatan falaha nisf. Idan zama guda ce tana da rabi. Wa in kana al mayyitu qad taraka abawaihi, idan mataccen nan ya bar uwayensa biyu, ai ummuhu wa abahu, wa taraka auladan dhukuran aw inasa, to a nan fa inna likulli wahidin min abawaihi, kowanne daga uwa ubannin nan nasa as-sudusa, uba na da sudusi, uwa na da sudusi, huɗu da suka rage ‘ya'ya su sha kuruminsu. Wal baqi lil auladi, sai dai in yayi wasiya, shi ma yana so shi yi wahala kai da dukiyar kawai kana roƙo, sai da Allah ya sa hannu, sai da Allah ka agaji, sai kana da shi kai a ɗiba maka. Amma ka gama tara dukiyar nan baka huta ba, baka yi menene ba, gaba ɗaya waɗannan su kwashe su sha gajiyansu, su sha kurminsu. Ta ce a'a, kana da ɗaya bisa uku kai ba. Wa huwa ma'ana qauluhu ta'ala wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Yuridu zakaran kana aw unsa, akwai naharu. In kana alwaladu khunsa mushkil, to fa innahu yuwarrathu min haythu yabulu. Za a ba shi gado ta inda yake fitsari, ta inda yake fitsari. A mazakuta yake fitsari ko ta matuntaka yake bullowa, tunda yana da matuntaka yana da mazantaka. To a inda yake fitsari da shi, to da nan za a ba shi gado. In ta matuntaka yake fitsari sai ce mace ce. Idan ta me yake da suna mazantaka yake mazakuta yake fitsari sai ce namiji ne. In bala min haythu yabulu rijal yuwarrasu irsa zakari. Wa in bala min haythu tabulu nisa yuwarrasu irsan nisa. Wa in ashkala, ya zama fitsarin gaba ɗaya ke bullowa, yana bullowa ta mazakuta, yana bullowa ta farji. Nan ma an ce ana duba ina fi yawa, ina ke fara riga. To nan ma sai a yi hukunci da haka suka zama daidai. To shi kenan wannan fa haka, wannan shine khunsa mushkil, fa mushkilun hada. Zalika yu'ta nisfu mirasi zakari wa nisfu mirasi unsa. Saboda kanan dukiyarsa da za a bayar sai an kasa ta uku, sai ta je sai ya samu yadda za a yi samu kashi huɗu. Ya ɗauki na namiji biyu kenan daidai da daidai, sannan ya ɗauki ɗaya rabin na mace.
Rabin namiji, rabin na mace. Wannan sai an yi aiki, sai an buga. Unsa ala hadha al-jamhur, jamhur sun tafi akan wannan. Fa in lam yakun lil haliki waladu, idan babu ɗa ga mataccen nan, wala walada waladin, fali ummihi thulusu, uwa na da ɗaya bisa uku. Kima ko na haro mu shiga mu fita daga ciki kai gaba ɗaya. Hunaka ma yu'rafu bi thulusul baqi, a nan ana samun thulusul baqi. Imma thulusul mali wa imma thulusul baqi. Ko dai sulusin abun da ya rage ko kuma sulusin asalin dukiyar. Wannan zai auku a mas'ala biyu ga ta nan. Wahiya wa huwa an tahlika halikatun, mai mutuwa ta mutu, wa tattaruku zawjaha wa abawaiha. Ta bar mijinta da iyayenta, ba ta da ɗa balle jika. To kaga a nan miji shi da za a kasa, miji ya wuce da uku, kaga rabi. Nawa ya rage? Uku. To sai a ce uwa ɗauke sulusul baƙi. Ko kuma ita matar, ainihin me yake da suna, mijin ne ya mutu ya bar mata da uwa da uba. To kaga a nan mata gadonta ita zuwa ta yi, za a bata cikakke, sai ta ɗauki ɗaya bisa huɗunta. Nawa ya rage? Huɗu. Kaga nan uwa sai ta ɗauki sulusul baƙi. Amma daga nan imma ta ɗauki sulusul mali wa imma sudusul mali. Amma a wannan mas'ala guda biyu haka ake haddace ta. Tana faɗuwa to abin da za a yi kenan. Falizawjin nisfu wal baqi thuluthuhu lil ummi والثلثان للأب. قرر هذا ابن عباس رضي الله عنهما وزيد بن ثابت وقرره كافة الأصحاب. دكا ainihin ashabi su masu yin hukunci tun da baka da jazairi ne, ina jin malikiya kenan, Malikawa. Wa alaihi al'a'imma, kuma imamai ma haka suka tafi duka. Wa hatta la ta'khudhu al-mar'atu akthara min ar-rajuli, inda mace ba za ta ɗauki sama da abin da namiji zai gada ba. Tunda in za ta ɗauki sulusi, kaga uba zai ɗauki ƙasa. To haka dole uba zai fi. Wannan kenan. Wa in kana lahu ikhwatun, an koma ithnani fa akthara, in yana da ƴan uwa biyu ko sama da biyu shi mamacin, fali ummihi sudusu, uwa tana da ɗaya bisa shida shi ba. Kaga nan mata ko kuma ai mata da waliyai, waliyan al'amura wanda suke abin nan, dole sai kun yi faɗakar da mata cikakkar faɗakarwa. Da zarar aka ce ɗanta ya mutu, in ta fara kuka, ta ɗauki yunifom ɗinsa ta bayar, ta ɗauki littattafansa ta bayar, rigunansa ta raba wa dangi. Yaushe zuci dukiya ta zama taki da za ki ɗiba ki raba? In yana da ‘yan kuɗi, yana da ‘yan awakai, gaba ɗaya ta tarkata ta ce nata ne. Tunda za ka zo ka zauna kana faɗa da matarka, ke azzaluma ce, ya za a yi, ɗan naki ne ke kaɗai. Sai isa to wajen aure mutum sai hattara, ka auri mai addini. Sai dai ba san maganan addinin nan ba, labari ake ji addini addini, abunda mutane suke ɗauka mahaddaciya. To mahaddaciya jahila, jaka ce ke kayan littafi. Wanda in baka san Qur'anin nan baka masalul himari yahmilu asfar. Jaki ne ke kayan littafi, me ya sani? Saboda haka nan dole ne ka san ka karanta Qur'ani ka haddace, to fa ka tsaya ka san fassararsa. Kada ka waye gari ka dan dako baka san komai a jiki ba. Kamar raƙumi ne aka ɗora masa salkan ruwa, nan kishi zai kashe shi ga ruwan a kansa. To saboda haka nan dole ne abin nan, kuma mata suna son iko akan ƴaƴansu a yau.
Ba su san ma akwai wani miji ba, ha to ya ma za a yi fara magana ta ina? Ai ko kaddara za a yi magana a wannan dukiya, dukiya ta ce kawai ta haɗa ta ebi kuɗin ta yi amfani da su ta ɗauki nashi kaza. Wanda ina mutuwa dukiyarsa ta zama tsiya. Tarkata musu abin da yake a nan ke fito da shi, haɗa musu ga kayan su, ga abin da ake bari. Domin ki rasa ɗanki kuma ki je ki tafi wuta. Ga mutuwa an miki, ga kuma kin tafi wuta. Don kayansa ba a raba ba, ke ce kika cinye. Kayanta musamman in mace ne ba a raba ba, dandanan ta ɗauke gwal ɗin in tana da gwal ta ajiye tun da zai yi kuɗi. La, gaba ɗaya baki da komai a ciki a haɗa. An haɗa sai a raba gado. In daga ke sai in akwai ‘ya'ya akwai kaza ga yadda za a yi. Idan babu ‘ya'ya ke ce daga ke sai miji shi kenan ga yadda za a yi. Idan tana da mata ko yana da tana da miji ga yadda za idan mijin ne yana da mata shi ma ya mutu shi ma ga yadda za a yi. Amma dukiya ka je za ka hau kan dukiya da tunanin ɗanka ne. Ko shi mijin ya yi haka. Duk da abin da janyo ne in dai ‘yan ƙanana ƙananan abubuwa ne mata sun fi aikata wannan. Ba a ko maganan ina dukiyarsa a raba, shuru za a yi kawai. Ita ta bi ta kan dukiyar, ta ko menene in ma babu ai ba za a rasa ba.
Kamar yanzu wani ya
Ya mutu.
Sannan uban shi yana da ɗan, yana da wani kamar injin jan ruwa. Sai uban ya je tambayi malam shi za a iya ɗaukar injin da aka sa wani jan ruwa.
Na ɗan ne? Eh.
Za a dinga sa wannan wurin mutane su dinga samun ɗan amfani da shi, mutane suna samu, shi yana samu kuma shi yana samun ladan shi. Sai liman ya ce eh, za a iya amfani da shi aka kai.
Ba liman ba ne ba. Wani mutum ne yi wannan hukunci. Amma malami bai wannan hukunci. Wa in ma a taro a bar masa. To ga injini ina da gado, masu gadon duk suna da hankali su taro suna ma iya ƙara wani ba ɗauka a bawa a ainihin ɗan. Ana iya yin haka. Amma a zauna ce za a ci gaba neman kuɗi gaba ɗaya wannan kayan kuɗi na a yi masa kuɗi a raba su. Amma ba dama a raba su a yi abun nan. Tunda in kuma an duba wannan zai kai 1/3. To shi kenan sai a ɗauki wannan inji a bar masa shi kaɗai. A dinga wannan ruwa da za a ja mutane su yi ta shafi sabilillahi. Ai kaga sadaqatul jariya ne. Za ta amfane shi, amma wannan ko uban ya bari ya gaji nasa ya bi kuɗi aljihunsa ya ƙara ce to ya yi wa kansa sadaka da ɗan shi. To amma dole sai kayan shi. Amma bai ɗaukan kayan matar shi. Bai ɗaukan kayan matar shi. Nan mutum kule kai tsaye tun da kaga ai uwa ba ita kaɗai take gado da uba, ƴan uwa ba sa gado. Ƴan uwa mace ba sa gado. Duk ta inda suka bullo uba ya tare su. Uwa ce kawai za ta gado a nan. Baya da ɗa, baya da mata. To kaga nan uba ne da uwa kaɗai za su gado. Illa uwa in akwai ‘ya'ya na za a mayar da ita 1/6. Sauran biyar nashi ne.
Irin wannan matsaloli suka faru. In ya faru, zan zo gudana ya riga ya abin da ya sai a fara dawo da.
Eh to in da yadda za a yi abun ya riga ya wuce sai a je a yi sulhu. A sasanta wanda suka to gaskiya kaga jahiliya ta shiga in ko da sauran dukiyan dole ne a raba don za ka samu akwai gadon shekara 100 ba a raba ba. Amma kenta zo a raba shi kawai. An san za a samu tanasu ake ce masa. Mun taɓa raba wani gado a Zaria ina ga sun kai ya kai shekara 100 da mutuwa. Dangin wasu na lafiyan bare bare, wasu na nan Zaria, wasu na Kano. Fa aktharu fali ummihi sudusu. Shi yasa ake ta wannan gado ba a kana ɗaya bisa ukun ilimi fa. Ai ya wajaba kowanne mutum karanci zaka iya raba gadonka, gadon mamanka, gadon babanka. Karanci.
In ka ƙara ‘ya'ya ka canza. In ka ƙyara ba za ka je a raba maka ba ka riƙe. A'a, fomulan dama da za ka abu na an gama ba da fomula, ai jarabar da ya kamata baka kenan. Ka kawo mana rabon gadon ka yanzu. Sannan ka an gama baka tambaya uku, ka raba gadonka da gadon babanka da gadon mamanka, ka yi gaskiya a ciki. Ka san adadin ‘ya'yansa, ka san mai to nan ne in ka gama wannan ka raba daidai. Baba na zan yi mutu zai ba wani, zai bar wani, zai bar ‘ya'ya kaza, zai bar wane ne kaza, zai bar, ka kamfato dukiyarsa. Kai maman ku ta mutu yau, to ga abun da za ta bari, ga abun da za ta bari, ga abun da ta bari na ga dukiyarta, shi ma ka raba. Ba inda za ka je ka sato wannan. Ka aikinta masu jarawa su dinga rubuta wannan. Sannan a sama a ce ka yi tsakani da Allah. Idan kai ƙarya kai da Allah. Yanzu ka ce baka san dangin babanka ba, nan ma ka buga. Ka san baka san dangin mamanka ba, masu gadonta da wanda suke take iya gada, a shi ma ka buga. Can ka koma ka rabo gadon kakanku na huɗu kenan tambaya, shi mustahabi ne. Amma wannan da naka da na uba da na uwa a ce farilla, in ka faɗi a ɗaya ka mutu. Shi kamata a dinga yi. Ga formula na an baku masu jarrabawa. Ina ne wurin inda nake? Ina inda nake tukuna? Ha? Wanda na haru na nawa? Ina wurin? Ina son aka so da shi na tsaya. Kaga fa'idan sa ya tsana ya tsama ya bar wurin ban sani ba. Ga fito na gan shi. Fale ummi sadasu. Me? Eh? Me? A ce ai ce ne yanzu idan mutum na da irin wannan sai an koma an gyara ko a washi haka. Ya ce a koma a gyara in ɗan kusa-kusa ne za a iya sani, in abin ya burkuce a nemi gafara a yi sulhu. Na shida, na haru na shida yana cewa kila fi sirri hajab bil ikhwati li ummihim. An yi magana akan sirrin kangewar ‘yan uwa ga mamansu. Kaga ‘yan uwa suna tare mamansu daga ina? Daga 1/3 su mayar da ita 1/6. To sirrin da ke ciki mina thulusi ila sudusi. Anna walidahum, saboda mahaifinsu huwa alladhi yali nikahahu. Ya kaga shi zai aurar da su. A ka'ida, ai ko yanzu mace ba ta komai sai cokala, cokula ne ko cokala? Ha? Kai cokala ma ana faɗi. Cokala yi. To yanzu kwa tafi da auren shi. Ne zan yi amfani da duka cokula na ga dama cokala. Kai ba wani abu ne ba kai yi lokacin sai ka rikita bu. Galiba ne kuma kai bai ma kamata ka san wannan ba. Yanzu mata banda kayan girki ba abin da suke yi sai a zuba ya uba ido. Ba su ƙi ka ba su sadakin ba ma ba. In aka kawo sadakin kai za ka yi gado har da madubi da kujeri da katifa da fulo da zanin gadon mako ko nata ne. Labule tun naka ne. Kaga kai za ka kashe a nan kusan gadon nan don ka karɓi miliyan 1. Malam da wuya ya haɗa ma wayannan. Kusan sai ka ne tun da dai duk wacce aka ce an ba da miliyan 1 ta wanda aka ce ya ba da sadaki miliyan 1, ka san me yake da suna mai shuni ne. Ba kowanne gado za a yi masa ba. To ƙarshen ta gadon nan sai ya kai miliyan kusan 2. Ka rikitan kafin ka haɗa sai ya kusa miliyan 2. To shikenan ka haɗa wannan. Ka ba da to ita kuma ta ƙarshen ta ce to kayan girki za ta haɗa.
Duk da akwai, in aka ce akwai kayan girki na zamani, to gadon mako na zamani yayi. In ko na Fanteka ne kayan girkin, to kai ma gadon sai ka tafi Fanteka. To haka. Tunda daidai ruwa daidai tsaki. To saboda me isa aka ce ‘ya'ya za su tare uwa, su tada ita daga 1/3 ta koma 1/6? Saboda uba ne mai kayan ɗaki in suka tashi aure. Zuba masa ido za a yi, in ya yi shi za a yi magana, in bai yi ba shi za a zaga. Kaga wannan ko ya nuna wani ɗa na waye? Na uwa ne. Ya ta waye? Ta uwa ce. Anna walidahum huwa alladhi yali nikahahum wa huwa alladhi yunfiqu alaihim, kuma duniya ko alaihinna wa alaihim, maza da mata. Duna ummihim, wa ba a ɗora mata ta je ta kawo ba. Wa huwa ra'ayun hasanun wannan. Kuma inda muka taso ciki. Hadha ma'ana qawluhu ta'ala wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu. In yana da ‘yan uwa, to uwa na da 1/6. Ai tasqutu min as-sulusi ila sudusi. Za ta faɗo daga 1/3, shine mai yawa, zuwa ga sudusi. Akwai na haru. Aljaddatu ita ma tarisu sudusa. Sai dai ita kaka la tarisu thulutha kama tarisul ummu ijma, kamar yadda uwa ke gadan 1/3. Amma kaka 1/6 za ta tsaya. In babu uwa kenan. Wa hadha yusamma bil hajabi. A babin gado shi ake ce masa hajabu, yayin da ake ce akwai tarewa. Fa hajabuha ikhwatu ibniha, hajabin ‘yan uwan ɗanta almayyiti min as-sulusi, daga uku ila sudusi. Wa qawluhu ta'ala min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wannan fa duk abin da za a yi bayan an cire wasiya. Kafin a fara maganan gado, to dole sai an cire wannan, an cire wasiya in akwai. Yuridu anna qasmat tarikati, rabon gado, ala nahwi alladhi bayyana, a yadda Allah ya yi bayani, Allah ta'ala ya bayani, yakunu ba'da qada'i dainil mayyit. Duka za a yi shi ne bayan an biya bashi tukuna, saboda mamaci na cikin haɗari. Yau kuwa mata sai ta manta abotaka, ‘ya'ya su manta ubantaka ko su manta uwantaka, kuɗi kawai suke nema, ba su maganan bashinta. Idan ka zo ma da za ka zo ka ce kana bin sa bashi kaza, sai dinga ce ai abun nan kai, ashe wani azzalumi ne. Yanzu ya gala na wata kace kana bi na 10,000, ka bani ajiyar 10,000. Tab, za ka ce zagi wajen su Abdulsalam. Wai ka ji ma ana biyan sa kuɗi, kuma gaskiya kai. Iyakace su ce maka kawo takarda. Ina bashin inda ya rubuta zai baka. Ko kuma a dubo a wannan sai ga shi kuma na rubuta igala na bi na 10,000. Malam, ba za ka tsira da zagi daga zagi ba. Saboda ba mu da wani lokaci kan gado akan shari'a. Wannan abu bin doka alheri ne. Saboda kana kun ga ma ba ya da kuɗin, me matsala? Kuɗi ko ku bashi, ku biya masa. Ai kaga Imamu Shafi'i da ya ga ina hulɗa da dama, yana hulɗa, aka ga yi waye gari ya ga lalle in ya mutu bai da abin da zai biya bashi. Babu dukiya. Sai ya ce to idan na Allah ya min cikawa, wane ya min wanka. Suka riƙe maganan gam. Da aka gama aka ɗauko littafi aka ce to ai yayi wasiya wane masa wanka. Allah ya gafarta malam ko Alhaji wane taso. Alhaji wane ya keto jama'a ya zai tsaye ce na littafinsa na wasiya. Kaga littafi za ba yar takarda za ta kowa.
Wannan maganan ka samu littafi babba fa lalle ka ɗauko shi. Shikenan a ɗauko a duba, ya duba, sai je can alƙawla. Saga ana bin sa bashi wajen dinari 100 kaza ko dubu kaza. Sai ya kofe kuɗin. Sai aka yi ɗaya ce nan kila ya sake tabbata nan nawa ne, aka ce bashi ne dubu kaza ke bin sa. Ya ce to shi kenan, wannan bashin zan je in biya. Ku yi masa wanka, wannan shine wankin da zan masa ne. Dole a rayuwa kana da amini. To ba amini. Wanda duk kuke magana da sai a waye gari da baki ake yi. Mu a da ba a rasa amintacce. Kana da amintaccen ka, ba ka ɓoye masa komai, bai ɓoye ma komai. Ko da ɗansa ke neman wani abu, in yana so ya samu wannan abin, ka bi ta wajen abokin baban. Kana zuwa ka je sai dai ana yi al'ada a faɗi. Shi baba ina zo in gaishe ka. Ka gaishe ka ƙi tashi, ce ko da akwai wata magana. Me ke faruwa? In a cikin jama'a ne ce zo mu je ɗaki. Me ya faru? Ko aure kake nema sai dai ka koma can ka ce gashi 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 gashi. Na son wance yar gidan wane, gashi gashi gashi. Shi kuma baba kai ba ka ma cewa baba ba zai min auren ba. In ka ga masa shi kenan. Na ce to tashi ka tafi. Yana tafiya kuwa sai kira ba ce kai akwai wani abu da ya kamata a yi. Shi dai kaza kaza ya yi ma zai aure yanzu, me ya aje ta? Ko kai masa ko in masa. Shi kenan gaba ɗaya zai je yi komai. To amma yanzu ƴaƴan tsakaninsu ma da abokan ba iyayen nasu gaba ce. Ko kuma za su iya cewa to ai ba ya mana komai. Kai ma kuma tsakanin da Allah ba ka yi. Ƴaƴanka ka sani su kake musu komai. Amma ƴaƴan abokinka to ka san kuwa kowa ya bar gidan dai shine ashe ma'anan gidan ma ya bar shi. Kowa ya bar al'ada mai kyau malam, al'ada ta bashi, ya shiga cikin al'ada ta tsiya malam. Yakunu ba'da qada'i dayn al-mayyit wa ikhraj ma awsa bihi. In kana thuluthu, in thulusi ne khalas a cire. Fa aqalla ko kuma bai kai sulusi ba, saboda annabi na ce as-sulusu kathir. To hiro suke cewa da dai amma da shi 1/4 ma yayi. Fa aqalla. Wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wa qawluhu ta'ala آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Duk kyautata musu kenan. Ma'anahu nafidhu hadhihi alwasiyya. Wannan wasiya malam ku aiwatar da ita. Subhanallah, da Allah ku tsaya ni gani. Nafidhu hadhihi alwasiyya. Wannan yaya da wannan menene Allah ya san yadda za a yi. Allah ne da kayansa. Ko kwanan na wasu mutane mai mutum ne fa da ya tara abokansa ya ce in na mutu ayi wasiya kaza, ya rubuta wa matarsa in na mutu ayi wasiya kaza. Kawai wani malami na zuwa ko ni yaro na zuwa sai ce a'a, tun da ba ku da gidan kwana a bari ka ayi wannan wasiya. Dole ku samu gidan kwana, tun da babu gidan kwana ka azartar da wannan wasiya. Kai ma ko da kai kayan Allah da kai masu yan maka. Shi fa da zai mutu ya kuɗin shi ne, ƴaƴan shi ne, matar shi ce, duk sun yadda za a yi. Amma yana zuwa ce a'a, suna zuwa suka ce a'a, ba ku da gida, a sauke wannan wasiyya. Gashi Allah ya ce ai aba'ukum wa abana'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Lidhalika nafidhu hadhihi alwasiyya almafruḍa wanda aka wajabta aka raba kama allamakumullah. Wala tuhawalu, kada ku nemi ku yi ƙoƙarin duk yadda za ku an tufaddilu ahadan ala ahadi, ku fifita wani akan wani. Fa inna ha'ula'i alwarithina Wa'innan masu gado aba'ukum ne suke wa abana'ukum ko ɗiyanku ne, la tadruna ayyuhum aqrabu naf'an lakum. Ba ku san wanne ne yafi amfanarwa gare ku ba. Fid dunya wal akhirah. Ko duniya kana nan kana kiwata su, kana nan kana training ɗin su, baka san wanne zai amfani ba. Ƙarshen ta wanda ka ƙwallafa ranka kas ɗin ka gan shi matacce malam. Wal akhirah. Walidha faqasamu tarika, ku raba gadon nan kama allamakum bila muhabatin, banda son kai. Banda son kai, ya yiwu shi mai gadon yana da ra'ayi. Mai raba gadon. Fa inna Allah ta'ala huwal Qasim. Allah ne mai rabo. Wal mu'ti alimun bi khalqi, ya san halittarsu da ya ce a raba ta haka. Wa bima yanfa'uhum, ya san abun da zai masu amfani. Aw yadurruhum, ko zai cutar da su. Hakimun Allah fi tadbirihi li shu'unihim, ga harkokinsu. Fa ko falyufawwid al'amra ilayhi. Wal yarda bi qismatihi, ya yadda da rabon Allah, fa innaha qismatun, qismatu alimin hakimin. Hidayatul ayatil karima. Inna Allah ta'ala tawalla qismatat tarikati. Wato ba a bukatan rabon wani mahaluki, ba a neman wahalan wani mutum, Allah shi ya ɗauki nauyin raba dukiya da kansa. Kaga wannan ya tabbatar maka dukiya tashi ce. To dukiyar da ka mallaka ko dukiyar da kake kula da ita ba taka bace ba, ta Allah ce. An yadda ka ci, ka sha, ka biya bukatunka, amma ban da almubazzaranci. Ka yi haɓaka ta dukiyar, in shekara ta cika ta kai zakka, ka cire haƙƙin da Allah ya ce, ya ce maka cire haƙƙi kaza. Ka nemi masu haƙƙin su wajen takwas, ka ba ɗaya daga cikinsu. Bayan nan in mutuwa ta zo maka, Allah ya sa kana baka mutu a ruɗe ba, ba fuju'a ba, sai ka ce to shi kenan Allah ya baka ka tafi lahira da ɗaya bisa ukun dukiya. Ɗaya bisa ukun dukiya ka wuce da shi. Yau daga nan ka ce to kaza ɗina tun da yanzu kana dole ne mutum ya zama da ina da addini. Abin da kai kana ka je nan kana kallon wannan suna bukatan kaza, wannan suna bukatan kaza, ai ko nan wurin ana kaza, ai ko nan wurin ana kaza. Kawai in ka duba ka hanga ka hanga ce to nawa ka san an kasa ku zuba mishi a wuri kaza. Na sa ran zai same ni a wurin Allah. Zai same ni can a lahira. Tabar Allah tawalla kismatat tarikati bi nafsihi. Ai ba wani abu nan ko raba aka yi kuskure sai a dawo a gyara. Fala yahillu li ahadin an yughayyira minha shay'a. Bai halatta ga wani canza komai. Na biyu, al-ithnani ya'tabarani jam'an. Biyu ana ɗaukan su jam'i. Saboda domin nan an ce idan tafi ɗaya, kaga daga biyu kenan har zuwa baya ka suna da sulusa, daga nan ba za a daɗa masu ba. Waladul waladi, ɗan ɗa, hukumuhu hukumul waladi nafsihi fil hajabi wal iskadi wa ma ila dhalika fihi nahar. Lafzul waladi yashmilu al mawlud fi'lan, ko wanda an haife shi take gashi nan ya kullo. Wal janinu, ɗan ciki ma waladu sunan shi. Inda ba a raba gado in mace na da ciki. Ko kuma idan ba za a iya ba akwai buƙata mutum a bashi bashi. Sai wannan ya zo, ko zai zo da rai ko zai zo ba rai. Zai zo namiji ne ko kuma zai zo mace ce. Idan ko aka matso aka ce kai a raba fa kaza kaza, to shikenan akwai hanyar da za a bi a raba. Hanyar rabawa kawai za a yi masa kamar na khunsa mushkil. Namiji ga kaza a ajiye ta. In ya zo a namiji shi kenan kwashi kayansa. In ya zo a mace shi kenan sauran da suka rage sai a sake raba shi. Ko a ɗan ƙaƙƙara masa. To haka za a yi. Za a iya rabawa, za a iya bari. Sai ya girma, za a iya kuma cin bashi. Isa dama tun da in akwai kuɗi shi kenan ana iya raba bashi.
A diga ce a me a dinga ba duk mai bukatan kuɗi za a bashi bashi, za a ɗebe a gadonsa. Wal janinu, haka nan janinu fi batni ummihi ainihin duniyan au ba'idan, yana kusa kusa ne da aihuwa ko zai daɗe, tunda cikin ƙarami ne, kila bai fi wata 3 ba, to kaga da ɗan nisa, ana jiran kila wajen wata 6. Wani ina iya ma wucewa, amma dai ƙaranci mafi yawa shine shidan. Min adh-dhukuri aw al-inath ala haddin sawa. Saboda kanan duka ɗaya zai yi gado hatta ciki. Sai in ba shari'ar musulunci ba, wani iri abu ne har ciki an san da zama har ciki yana da hukunci. Tsari sai na Allah. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Na huɗu ko al'abu asibu, uban asibi ne, zai kwashi kasonsa 1/6, abin da ya rage aka tare wa'annan, aka tare wa'annan, ya zama babu kowa sai kwashi. Faqad ya'khudhu faradahu ma ashabil fara'idi, tare da masu rabo. Wa ma baqiya, abun da ya rage, yarithuhu bit ta'sibi, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama: alhiqul fara'ida bi ahliha. Ku riskar da kashe-kashe wa masu kason. Mata na da ɗaya bisa kaza, a ba ta kayanta. ‘Ya'ya mata suna da ɗaya bisa kaza, a ba su abunsu. Mai ya rage, wacce ta rage yana ‘yan uwa na kusa, sai a ba su shi bi ahliha. Fama abaqatil fara'idu, abin da ya rage na kashe-kashe, fal aula rajulun zakarun, wanda ya fi cancanta sai a duba wanda ya fi kusanci, namiji, amma ba mace, ba mace a asibiti. Wannan nan ne za a tsaya. Na'am, alaikum salam. Na jin ka. Da kaga suna motsi suna mai, sai ka dage kayan magana da ƙarfi. Na haru na huɗu. Na huɗu, to faɗo shi mai a ciki, ko kuma ku yi haƙuri mana ku daina motsi. Eh? Na gane dai. Bayan askala na san wurin bangorin a'a na biyar nake kallo. Ai na bayan askala zalika. Na'am. Eh? Wannan sai ka je wajen bugawa. Za a ba shi rabi, ko an buga maka yanzu da ka zai wahala ka gane. Za a ba shi rabin na namiji da rabin na mace. Ka gane ko? Dole abin da zai, in namiji ne huɗu, in mace ne biyu, ko? In namiji mace ne huɗu, in namiji ne biyu, to kaga aka tashi aka haɗa masa rabon namiji da rabon mace, sai a bashi rabin na namiji. Kaga biyu kenan. Rabin na matar ɗaya kenan. Sauran ɗaya sai a maishe shi can cikin dukiya. Kuma ballantana ma galibin nan lambobin ake ƙara kawai sai tashi a banza. To. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا.